Ake ambata hijira, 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 kuma ya yi tambaya cewa mecece ma hijirar. Alhamdulillah, idan muka ɗauki fassara ta ma'anar hijira da Hausa, ita ce ƙaura. Ƙaura daga wani wuri zuwa wani wuri, kuma ana iya cewa barin wani aiki zuwa wani aiki, ana iya ce masa shi ma ƙaura. Kamar mutum ya bar mummunan aiki ya koma kyakkyawa, kamar mutum ya bar bid'a ya koma sunna, ana ce masa hijira. To irin wannan hijira ba ta ƙarewa har tashin alƙiyama. Amma hijira daga Makka zuwa Madina, to wannan hijira ta ƙare daga hijirar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da sahabbansa daga Makka zuwa Madina. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa duniya gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba face don ka zan rahama ga talikai gaba ɗaya. Alam shine dukkan halitta, ita ce alam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa alam gaba ɗaya. Kuma wannan aika da ya yi masa, ya ba shi littafi wanda ya yi shekara kusan 23 ana saukar da shi, shekara 13 a Makka, shekara 10 a Madina. To wannan littafi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karantawa duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa. Saukarwa ta farko a kogon Hira, Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. Iya nan wurin tarihi ya nuna lokacin da mala'ika Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam iqra, yi karatu, ya ce bai san abin da zai karanta ba. An ce ya kama shi ya matsa shi har da ya gumi, ya sake cewa iqra, ya ce ma ana bi qari, ni ba mai karatu ba ne. Sai da ya sake kama shi na uku, ya matsa shi ya yi gumi, ya sake shi, ya ce iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, har zuwa ƙarshe inda muka karanta. To nan ne ya san abin da zai karanta don an faɗa masa. Saboda haka ya karanta wannan wuri zuwa allamal insana ma lam ya'lam. To tun daga wannan lokaci Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa duniya gaba ɗaya. Ya zo ya samu matarsa na Khadija a gida a firgice cewa ga abin da ya gani. Ta ce ai kana da kyakkyawan hali, Allah ba zai tozartar da kai ba. Ta ɗauke shi ta kai gun Naufal, Warqatu ibn Naufal, domin ba nasare ne shi, ya karanta a littafi cewa akwai manzon da zai zo kuma ga sifarsa ga sifarsa. Da ya gan shi sai ya ce, shi Warqatu ibn Naufal kenan, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam laitani kuntu hayyan hina yukhrijuka qaumuk. Yace ina ma ina raye a lokacin da mutanenka za su fidda kai daga Makka, da na taimake ka. Don ya karanta a littafin su cewa manzo zai zo, ga irin sifarsa, ga irin sifarsa. Da ya zo kuma ya gane cewa shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amukhrijiyahum, ya ce yanzu za su fidda ni, masu fidda ni ne su? Sai Warqatu ibn Nawfal ya ce ai ba wani mutum da zai zo da irin abin da ka zo da shi ɗin nan face an fidda shi, saboda haka za su fidda kai. To daga nan dai Annabi sallallahu alaihi wasallama wato ya nutsu, kuma ya zo ya ci gaba da umarnin da Allah ya bashi na wa'azi da kira zuwa ga musulunci, har aka ɗauki lokaci kiran yana ƙasa ƙasa ƙasa, a ɓoye a ɓoye a ɓoye cikin dare da sauransu, har Allah subhanahu wata'ala ya ce masa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر، har zuwa ƙarshe. Ya kai wanda yake lulluɓe, tashi kai kira. Ya tashi ya fara kira, yana kira, yana kira, yana kira, ana yarda wasu na ƙi, ana yarda wasu na ƙi. To har dai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa da aya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Wa anzir ashiratakal aqrabin, kuma ka gargaɗi danginka mafi kusa. To a nan fa ya tattara danginsa duka, ya nuna musu cewa ga abin da Allah ya ce masa fa. To a nan wasu suka ƙaryata shi, wasu kuma suka gaskata shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama dai ya ci gaba da wa'azi har lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin, ka tsage gaskiyar abin da aka aiko ka da shi, ka kau da kai ga mushrikai. Saboda haka yanzu fasda ma'anansa shine ka tsage gaskiya, ka faɗe ta kai tsaye. Yanzu musulunci ya yi ƙarfi, babu wata matsala. To nan ne fa gaba ta yi yawa, har ya tura sahabbansa ƙaura zuwa Habasha lokacin ana cutar da su. Aka samu mutane maza 14, aka samu 12, maza 12, mata huɗu suka tafi ƙaura zuwa Habasha. Sarkin Habasha Najashi ya karɓe su hannu biyu. Kafirai suka bi su daga Makka, suka ce a ba su su kashe. Najashi ya ƙi, don ya fahimci cewa shi mai bin addini nasaranci ne na gaskiya. Saboda haka ya fahimci cewa wannan annabin Allah ne, bai kamata a ba da mutanensa a kashe ba. To wannan dai bai ba da su ba, har cutarwa ta ƙara cutarwa, aka sake kaiwa wato hijira. Wasu sahabbai kuma an ce 83 da maza kenan, mata kuma su takwas, nan ma aka tafi hijira. Wasu riwaya suka ce matan 10 ne. Aka sake tafiya hijira zuwa ga Habasha. To a nan in mun ɗauki a ma'anar hijira, hijira ta fara ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko sahabbansa za mu ce, don shi bai je ba, zuwa Habasha har sau biyu. Sa'annan cutarwa da ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, ta ci gaba, sai su kafirai a lokacin suka yi mitin, suka ce abin da za a yi kawai su kashe shi ko su ɗaure shi ko su kore shi daga garin. Ɗayan ukun nan za su yi. Suka haɗu suka ce to yanzu abin da za a yi, kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya, kowace ƙabila ta kawo mutum ɗaya. Idan aka tattara, aka tattara, sai su taru je su kashe shi, sai a rasa yadda za a yi da waɗannan ƙabilu gaba ɗaya, ba za a yi iya yaƙar su ba. To wannan suka zartar da wannan, suka je suka sami gidansa sallallahu alaihi wasallam, sahabinsa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, suka yi nufin su kashe su gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a lokacin da kafirai suke maka makirci don su kama ka su ɗaure, sun ce a ɗaure shi rai da rai, ko kuma su kashe shi, ko kuma su fidda shi daga garin, suna makirci, Allah yana mayar musu da makircinsu. Allah shine mafi cancantar mai mayar da makirci ga wanda ya yi shi. To a wani lokaci Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da cewa da shi da Abubakar Siddiq su fita su tafi Madina. Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ya zauna, akwai ajiya da aka biyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ajiye ajiyen mutane daban-daban, ka zauna ka riƙa ba su, in sun zo sun tambaya sai ka ba su. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zauna, sai daga baya ya bi su. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da shi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu lokacin da Allah ya makantar da kafiran ba sa ganin sa. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Muka sanya shamaki tsakanin ta gaba gare su da baya gare su, muka makantar da su ba sa gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu suka fita daga garin Makka, suka yi arewa kenan, sun tafi Madina. Aka kama hanya aka fita daga garin Madina. Wajen Madina akwai wani dutse yana da kogo, ana ce Ghar Thawr, sunan kogon Thawr. Sai na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu da da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna cikin kogo, kafirai suna neman za su kashe, har suna jin maganar su a waje, amma Allah subhanahu wata'ala ya kare su, ba abin da ya same su. Kwanan su uku a wannan kogo na Thawr, ana kai musu abinci da dare cikin dare. Akwai Sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakrin radiyallahu anhu, Tana kai musu abinci a ɓoye. Abdullahi ibn Abi Bakr radiyallahu anhu shi kuma yana zuwa yana jiyo musu labarin mutanen Makka, me suke faɗa a kansu. Da suka samu dama suka fito daga kogo bayan kwana 3, suka ci gaba da tafiya, ba su san hanyar ba, ana nuna musu hanya har suka isa garin Quba. Quba ƙauye a bayan garin Madina. Saboda haka a wannan ƙauye kwanansa 14 a garin Quba. Kafin ya bar Quba, kwana 14 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai da ya assasa masallaci. Shi wannan masallaci na Quba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya kyautata alwala daga gida ya je masallacin Quba ya yi sallah raka'a biyu, to ladansa kaman wanda ya yi umra. Wata riwaya ta ce in yi raka'a huɗu. Ala kulli hali, wannan masallaci shine aka ƙara kyautata shi har zuwa yanzu, iya nan a Quba. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya assasa shi, shine masjidun ussisa ala taqwa, shine mai wannan lakabin da Qur'ani ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da tafiya, ana tafiya, ana tafiya har aka shiga garin Madina. To dama garin Madina akwai mutane da suka yi imani da shi, sun jiyo labari tun iya Makka, sun yi imani da shi. Aka zo aka tarye shi, ana murna, ana farin ciki, ana waƙa ta jin daɗi, wanda shari'a bata haramta irin wannan waƙa ba. Wala albadru alaina min thaniyatil wada' wajabat shukru alaina ma da'a lillahi da' ayyuha al-mab'uth fina qad ji'ta bil amri al-mata' ji'ta sharrafta al-madina marhaban ya khaira da'. Ana wannan waƙa, ana jin daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan taguwa, yana tafiya, yana tafiya, ba su dire ko ina ba sai garin Madina, kusa da gidan Abu Ayyub al-Ansari. A kusa da gidansa akwai wani fili. To wannan fili na wasu marayu ne guda biyu da suke ƙarƙashin As'ad ibn Zurara. Waɗannan marayu filinsu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama taguwarsa tana tafiya, tana tafiya, kowa daga cikin mutanen Madina suna so taguwa ta tsaya a ƙofar gidansu. Taguwa ba ta dire ko ina ba sai da ta je wannan fili na marayu guda biyu, sai ta gurfana a wurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce huna mahalluha, nan ne wurinta. Shikenan shi Abu Ayyub al-Ansari da taguwa ta gurfana, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka, sai ya zo ya ɗauke sirdin ya kai gidansa. Ya ce kama wato ya yi kamu kenan, shine mai masaukin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemo masu wurin. Aka kira su, ya ce a sayar musu wannan wurin. Marayu suka ce su sun bayar kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ma so, saya za mu yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai hikima da yin hakan. Da ya ce aka saya dinari 10. Sai dan Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, dama mai dukiya ne, ya tafi ƙaura da dukiyarsa ya biya kuɗin da kuɗinsa Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Saboda haka duk wanda ya salla a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har tashin alkiyama, duk da faɗaɗa shi da aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, to Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yana da kamisho, shi ya fara sayan wurin. To da aka zo aka biya fili, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to masallaci za mu yi. Kaga nan ma akwai hikima, bai ce a gina masa gida ba, bai ce a gina masa ɗaki ba, bai ce a gina masa ofis ba, bai ce a gina masa kanti ba, ya ce a gina ɗakin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka biya kuɗi aka ci gaba da tono, ya ja ko zage damtse da ake faɗa, ya ja kafar wando, yana aiki kamar kowane sahabi. Ana wannan aiki yana rajas na ƙarfafa gwiwa ma ma'aikata: Allahumma la Aisha illa aishul akhirah fansur al-ansar wal muhajira, Allahumma la Aisha illa aishul akhirah fansur al-ansar wal muhajira. Wato ma'anar wannan, ya Allah, babu rayuwa mai kyau da wamammiya sai rayuwar lahira. Ya Allah, ka taimaki mutanen Madina, ya Allah, ka taimaki mutanen Makka. Kenan da 'yan ƙaura da waɗanda aka samu a garin Madina suna ta aiki, ana musu wannan waƙa don ƙarfafa gwiwa don aiki. Kuma kamar da muka sani, garin Madina daga Makka ya kai nan da Kano ko kusa ko kuma ya fi kaɗan. Saboda haka suka je wannan gari, aka karɓe su hannu bibbiyu.
To abin da ya faru bayan an gina masallaci da laka, an rufa shi da tamkar dabino, an yi fila-fila da kututturen dabino, wannan shine abin da ya faru a masallacin. To a nan bayan wannan abubuwa da yawa sun faru. Daga cikin muhimmai da suka taimaki daular musulunci, na farko gina masallacin. Masallacin shine gun sallah, shine ɗakin mitin, shine wurin shawara, shine majalisa, shine kotu, shine komai. A nan ne wurin haɗuwar musulmi a tattauna dukkan damuwoyi. To wannan ya haɗa kan musulmi a kan lokaci takaitacce. Abu na biyu shine da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallama akha bainal muhajirin wal ansar, ya sanya yan uwantaka tsakanin muhajirai da Ansarawa. Sai ya kama hannun muhajiri dan Madina, ya kama hannun ansar, wato muhajiri dan Makka, muhajiri dan Makka ya kamo hannun ansar dan Madina, sai ya sa hannunsu a juna, sai ya ce musu daga yau kun zama yan uwa, za ku gaji juna, wanda duk ya riga mutuwa ɗayan zai gaje shi, ba dangin iya ba na baba. Saboda me? Saboda su mutanen Makka sun taso sun bar dukiya, sun bar gonaki, sun bar gidaje, sun bar yan uwa. Saboda haka ga yan uwansu yanzu na addini, su ne za su gaji juna tsakaninsu. Aka ci gaba da wannan har musulunci ya yi ƙarfi. Daga cikin waɗanda su Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, su Abdurrahman ibn Auf, duk an yi musu yan uwa, aka haɗa su suka yi zama yan uwa yan uwa. Har ma Abdurrahman ibn Auf lokacin da aka haɗa shi da ɗan uwansa ya ce ya je ya saki matansa biyu, ya zaɓi ɗaya ya sake ta yi idda, shi kuma ya aura. Zai ce zai raba jarinsa biyu ya bashi rabi, zai raba gonarsa biyu ya bashi rabi. Amma Abdurrahman ibn Auf ya ce barakallahu fi malika wa barakallahu fi ahlika, dulluni ala suqi. Ya ce Allah ya maka albarka a cikin dukiyarka da matanka da iyalanka, ni ku nuna mun kasuwa. Abdurrahman ibn Auf ya shiga kasuwa. Saboda haka kafin a ce kaza, Abdurrahman ibn Auf ya zama wanda yake ya ƙasaita a dukiya. A cikin sahabbai in ana buga misalin masu dukiya, Abdurrahman ibn Auf yana cikinsu. To a nan aka ci gaba da gadon juna, sai da aya ta sauka cewa wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Yanzu kan ulul arhami, yan uwa na jini, ba'dhum awla bi ba'dhin, sashen su yafi cancantar ya gaji sashi, minal mu'minina, fiye da mu'minai, wal muhajirin da suka yi kaura. Yanzu dan uwa na jini shi ya fi cancanta ya gaji dan uwansa. Fi kitab min al-mu'minin wal muhajirin illa an tafa'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai da idan za ku aikata kyautatawa ga majibintanku a gado, ba ku ba laifi, wannan za ku iya yi, amma ba a matsayin ya cancanta ya ci gado ba.
To akramakallah.
Kana zalika fil kitabi mastura. Wannan shine Allah subhanahu wataala ya ce ya kasance a cikin littafi rubutacce. To a taƙaice dai abu ɗaya ne ya saura daga cikin abubuwa guda uku da suka ƙara ƙarfafa daular musulunci a Madina bayan hijira. Na ƙarshen shine wathiqa, wato agreement da aka yi tsakanin musulmai da a junansu, da mutanen Makka da mutanen Madina. Aka yi agreement na taimakon juna da kyautatawa juna da kuma jibintar juna. Sannan kuma Yahudawan da suke Madina, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, dukansu aka yi alkawari da su a rubuce cewa za a zauna da su lafiya. Saboda haka musulunci ya zauna da Yahudawa lafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu makauta ma Yahudawa ne, suna addinin su yana nasa, amma saboda kyan hali na musulunci da kyan hali na manzo sallallahu alaihi wasallama, wasu da yawa suka musulunta, irin su Abdullahi ibn Salam da sauransu suka musulunta. To saboda haka a taƙaice waɗannan abubuwa guda uku, da gina masallaci, da al-mu'akhat, yan uwantaka da aka haɗa su, da kuma wasiƙa da aka yi tsakani ta agreement na zaman lafiya tsakanin musulmai da tsakanin Yahudawa, wannan ya sa daular musulunci a Madina ta kyautatu. To watakila a cikin tambayar da aka yi na ba da ma'anan hijira har da ƙari.
Na'am. To akramakallah, godiya muke dangane da yadda ka ɗauko hijira tun daga tushe har zuwa kuma inda ta dire.
Har zuwa irin mu'amalan da aka kyautata tsakanin mutanen Ansar da kuma mutanen da aka samu a nan cikin wato garin Madina da na Makka. Allah ya saka da alkhairi. Malam Umar, in mun dawo gefenka. A shekaran musulunci ta fara irge ne da kan lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, ko kuma akwai wani wato sanadi ko meye dalili da ya sa ba a fara irga ta tun daga zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa inda aka fara irga ta?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, kamar yadda jawabai suka gabata kan abin da ya shafi wannan wata namu na musulunci farko, watan Muharram, wanda malam ya yi dogon bayani mai yawa, wanda tambayan da aka yi shine mutane su gane mene hijira, tunda ana cewa hijira, hijira, hijira. To, hijira dai farko zamanin Sayyidina Umar radiyallahu anhu aka ya soma rubuta hijira ɗin kanta. To, sannan kuma ita hijira ɗin, in an ce hijira, yanzu ana buƙata a san mene hijiran. Hijiran kawai short shine ƙaura daga Makka zuwa Madina. Sanadi kuma kamar yadda shi malam ya faɗa, lokacin da aka tara samari, lokacin da an zauna a wajen mitin, an yadda duk yadda za a halaka Annabi abu ya gagara sallallahu alaihi wasallam. To, wannan ya sa sun taru, shaidan ya zo a sura na ɗan adam domin ya taimake su wajen shawarwari. To, ikon Allah suka zo suka yi shawarwari da iri-iri. Wannan ya ce shi ga shawarinsa a fidda shi. Sai shaidan sai ya ce musu, a'a, idan aka fidda shi ai zai je ya ƙarfi a waje. In yi ƙarfin ya zo kaga sai ya yaƙe ku. To, wannan shawari kenan sai aka ajiye. Wani zai ce a abin da yanzu za a yi shine a ɗaure shi a cikin ɗaki, zai zama ba zai fita ko ina ba. Kaga duk wanda zai tafo daga ƙauyuka da cikin gari sai a daina ma jin motsinsa. Sai shaidan ya ce musu, a wannan dabara ma ba ta yi ba, domin an ce za a yi wannan dabara, to ‘yan uwansa, yana da ‘yan uwa da yawa, ba za su yadda ba, za su zo su yaƙe mu. Aka yi shiru can, sai wani, sai Abu Jahal, sai to shi yana gafa abin da ya kamata a yi kawai shine a kashe shi. Shaidan ya ce, eh, to wannan shine in an kashe shi ko yadda aka yi an dai an huta. To amma to wace hanya za a bi a kashe shi saboda kar rikici ya tashi a garin Makka? To hanyar da za a yi shine kowace kabila, ka san Larabawa akwai kabilu iri-iri, kamar yadda ka san Hausa, ka san akwai Hausa bakwai, akwai ɗayan kuma ba sai ko faɗa. To kaga akwai Hausa bakwai, ma'ana dai wajen 14 kenan. To kowane yare haka, duk yaren da ka sani, yanzu ka zo Fulani haka, suna da irin wa'annan, akwai Sirankawa, ga sunan dai birjik, ba sai an ta lissafa su ba. To sai aka ce to kowanne a kawo mutum ɗaya. Idan aka kawo mutum ɗaya, to in an tara lokacin da aka zo aka kashe shi, to ba za a tinkari wata kabila ɗaya ba, sai a ce ai duk garin Makka ne.
Kowa da hannunsa.
Kowa da hannunsa. To in kowa da hannunsa, kaga mutane ba za su iya yakan kabila ba. To sai aka ittifaki haka, sai to kowa ya kawo, aka kawo, kowa ya kawo gwarzo, kowace kabila suka kawo mutum ɗaya mai ji da ƙarfi sosai, aka ba shi takobi. Za ka ce tunda an san Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan fita wani sa'i, idan yana so ya tashi da wuri, yakan yi barci da wuri, saboda ya tashi da wuri sai ya tafi ɗakin Ka'aba, ya je ta ibada irin ibadan da Allah ya masa umarni. To ana to da suka haɗa wannan plan, sai aka ce to yanzu a je gidansa, amma wani time? To akwai tun da yana fita wani sa'in tsakiyar dare, to a je time din sai a zauna a kewaye gidan, lokacin da ya fito sai su kashe shi. In sun kashe shi, magana ta ƙare. To bayan sun zo sun dare yayi, suka zo suka zauna a ƙofar gida, suka zauna, suka zauna, suka zauna. To sai Allah ta'ala ya jefo musu bacci, wanda shine can Suratul Anfal, Allah maɗaukacin wanda malam ya karanta mana aya irin makirce makirce da suka yi.
Wanda bayan irin da wa'azi da ita suka ce su ba su yadda fa sai ya sako musu da ruwan duwatsu ko ruwan wuta sannan su yadda. To shine sai Allah ta yake cewa to fa lokacin da kai ya ɗauki ƙasa haka sai ya wurga haka, da ya wurga to iskar sai ya kora ƙura, sai ya je sai ya sa musu bacci. To su ne ba su zo farkawa ba har sai da gari ya waye, rana ya buga. Su Abu Jahal inda duk suka zauna, in ya zauna can ya shiru ya ce kai, gobe kuma za a ji wani labari. Shi tunaninsa kawai yau za a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah riga ya ce wallahu ya asimka minan nas. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Kenan duk wani attempting da za a yi wajen kashe shi Allah zai kare shi. Don duk wannan attempting yanzu da aka yi don a kashe shi Allah bai yadda ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yanzu bayan ya kalle su ya ga yadda suke bacci, ya fita daga gidansa yana Abubakar, daga nan suka kama hanya. To daga fitan su nan, daga barin su cikin gari su je wannan kogo ɗin nan, to daga lokacin hijira ta soma. Yanzu sun soma hijira har kwanakin da suka yi suka tafi suka je Makka, da yadda aka tarbe su, da yadda abubuwan da ya gabatar. To wannan tafiya da aka yi zuwa wancan tafiya shine ake hijira, ake kira hijira. To hijira kuma lokacin da aka zo aka Sayyidina Abubakar ya zo ya yi khalifa shekarun da ya yi, amma lokacin da aka zo Sayyidina Umar shine sai aka rubuta wannan tarihi na hijira. Shi yasa duk shekara in ta zagayo to sai ake sabanta shi ita shekara ɗin. Yanzu misali kaga bara, yanzu za mu ce bara tunda yanzu ta riga ta shige, yau har mun shiga da kwana 2, duk da dai wallahu alam mu za mu iya cewa kwana 2, amma kuma kamar wasu labarbaru ana cewa sarki musulmi yana cewa yau 1 ga wata. Duk da dai in an kalli watan wannan shi yake kawo rikici. Ga mutane a fili an ga gashi nan wata, ya kamata ma a cewa yau 3 ga wata ne, to sai aka zo yanzu yau 1 ga wata. Wallahu alam ko za a gyaro ta gaba ko ba za a gyaro ta ba. Wannan shi ake kira hijira, wannan kuma shine rubutu da aka yi akan hijira.
To malam, kafin a ce hijira, da me ake irga kwanaki ne a can baya?
Eh to ka san kamar yadda duk ita rayuwa a duk yadda majalisar duniya ta haɗu, to akwai ko'inne ne akwai yadda suke lissafin, yadda suke ganewa. Tunda kaga wannan ai Allah ta'ala ya sanya rana da wata don ya ta'alamu adadin sinina wal hisab, don a san adadin lissafi. To ana ta irin ko ana ta irin lissafe lissafe da ake ta yi. Akwai kowanne da irin ƙa'idan da suke bi su yi lissafi, su ce yau kaza, gobe kaza, jibi kaza, gata kaza, har a samu kwana 7. In an samu kwana 7 sannan a yi ta lissafi kwana 7, in an samu 4 sai a ce an samu wata, in an samu wata sai a ce an samu shekara. Har lokacin da Sayyidina Umar a khalifarsa ya zo sai aka fito da rubutun a fili yadda kowa ya zamanto yana karantawa.
Aka fito da kalanda
Aka fito da kalanda. To shine kaga yanzu kalandan mu yanzu yau wallahu alam muna iya cewa 2 ga wata ko 1 ga wata a sabuwar shekara. Amma dai muhimmi ba ma magana wannan shine bukatuwa ba, mutum ya yi waiwaye ya duba baya. Bara ta shige, yanzu wannan shekara mutum ya zo ya yi kamar yadda Sayyidina Umar ya ce hasib nafsaka qabla an tuhasab. Sanadi lokacin da Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun.
Babu ne.
Allah ta'ala da ya saukar da wannan aya, ya ku wa'anda kuka yi imani, kowane mutum ya ji tsoron Allah, sannan kowace rai kuma ta duba me ta aikata gobe kiyama. Ma'ana in aka tsaye da kiyama to aka zo aka tambaye ka ya za a yi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza.
Shikenan.
Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa hasib nafsaka qabla an tuhasab, kai wa kanka hisabi kafin ranar da za a tsaye da kai a yi hisabi. To yanzu sai ka duba shekaran baya, shekaran da ta shige 1441, in mutum ya duba in yana so ya hisabi kenan sai ya zauna ce to a shekaran nan duka akwai azumi da ake yi, yanzu ya samu azumi nawa, yanzu ana yin nafilfilu, yanzu me yi ƙoƙarinsa da ya akan nafilfilu, yanzu akwai sadaka da ake yi, yanzu duk lokacin da ake neman sadaka ya samu ya yi wannan amfani da dama, yanzu lokacin da ake kaza yanzu ya yi kaza, yanzu ana zuwa wa'azi yanzu da shi ake zuwa, ana zuwa ta'alimat yanzu yana sauraro ko kuma kullum rediyo yake riƙewa.
In mai wata alim ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi kuma ya fita, to sai ya duba baya. In ya gama dubawa, sai ya ga asaran da ya yi da kuma riban da ya yi. Idan ya duba wannan, to sai ya kalli, to ga sabuwar shekara.
Na'am. To akramakallahu Sheikh Hamza, a Bahaushe ya ce waiwai adon tafiya. Abin da duk aka ce a waiga a duba shi, wato kusan abu ne da wanda ya gabata. A shekarar da ta gabata ko shekarun da suka gabata, ya kake ganin irin yadda aka shiga ƙaƙani kayi wanda addinin musulunci ya fuskanci barazana daban-daban, musamman a shekarar da ya gabata? Wani irin canji za ka al'ummar musulmi da kuma wani irin kimtsi za a yi don saboda kar a sake shiga irin wannan ƙaƙani kayi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kafin in kai ga wannan, bisa bayanin da ɗan uwa yayi, Allah ya saka masa da alkhairi, ya taɓo mana ko ka yi tambaya akan batun ya aka yi aka samu ita hijira, wanda mun sani haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam ta rigayi haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta rigayi zuwan musulunci. To da can yadda ake lissafi, tun da ruwan dufana ya game duniya duka, sai aka ji ana cewa ruwan an yi kaza shekara kaza da yin ruwan dufana zamanin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ko kuma a ce an yi abu kaza a lokacin haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana da shekara kaza. Duk da cewa akwai saɓani, in kuka bi littafai za a samu cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su kansu masu faɗar tarihin akwai saɓani da yawan gaske, wasu sun yadda, wasu ba su yadda ba. To ala kulli halin da yadda ake amfani da shi din a yanzu, to da can ana amfani da irin wannan. To akwai abin da ake cewa awwaliyatu Umar. Ma'anar awwaliyatu Umar, abubuwan da Umar radiyallahu anhu shi ya fara yin su. Daga ciki lallai akwai tarihin hijira. Kamar yadda muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi hijira a watan Almuharram ba, a watan Rabi'ul Awwal ya hijira. To ya aka yi aka sanya farkon shekara daga Almuharram, bayan kuwa a Rabi'ul Awwal ya hijira? To anan Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu sahabi ne, yana gwamnan Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Daga cikin gwamnoninsa suna rubuce-rubucen wasiƙu, to sai su rasa me za su faɗa a cikin tarihin wasiƙar. Sai ya samu Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya ce, muna rubuta maka wasiƙa, amma ba mu iya tantance ran nawa ga watan nawa a wacce shekara, bara aka yi ko bariya ko bariya can, to wannan yakan dame mu. Sai Sayyidina Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, da yake harkar addinin musulunci shawara ake yi, wa shawirhum fil amri, sai ya kira sahabbai ya ce, to ga abin da Abu Musa al-Ash'ari ya kawo shawara, ya za mu yi? Sai suka ce, to yanzu a sanya mana daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce, a'a, kar a sa haihuwarsa. Wasu sai suka ce a sa daga mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a'a, kar a sa daga mutuwarsa. Sai wani ya kawo shawara ya ce, to iya ga ai hijira ita ce wani canji wanda ya gaure ya komai, babban canjin da babu kamansa, saboda haka a yi amfani da tarihin hijira. To aka yi cewa a yarda a sanya hijira ita ce abin lissafi. To maganar kuma a yi adjustment daga Rabi'ul Awwal a dawo Almuharram, nan kuma wata ta sake tasowa. Me hikima aka dawo? Wasu suka ce ai Rabi'ul Awwal, tun a Rabi'ul Awwal, tun a Almuharram aka fara tunanin a yi hijira. Tun a Almuharram aka fara tunanin a yi hijira. Saboda haka Almuharram, Safar, Rabi'ul Awwal. Daga Almuharram sai Safar, sai Rabi'ul Awwal. To tun daga Almuharram aka fara tunanin a yi hijira.
Mun samu wata uku. Hijira.
To saboda haka tun daga lokacin da aka fara to tunanin, to a dawo tunanin.
Lokacin da aka fara tunani.
Kuma Almuharram wata ne wanda daga alhazai sun dawo daga aikin hajji Sai shekara ta ƙare. Sai aka ce to wannan ma gaba ce, sai aka yadda cewa a sanya farkon hijira daga Almuharram. Kaga kenan ba hijirar ce aka yi a Almuharram ba, amma tunanin hijirar, to sai aka sa daga tunanin. Kuma ga hikimar cewa alhazai da sun dawo shekarar musulunci sai ta ƙare. To nan ma akwai gaba. To shine dai ƙarin bayani akan wannan.
Tun daga niyya ke.
Tun daga niyya. To sannan batun da kai na abubuwa da suke faru, watakila kafin abin da suka faru zan so mu duba ita kanta su kansu watannin musuluncin. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani ya bayyana mana muhimmancin waɗannan watanni. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Har zuwa ƙarshe. Allah subhanahu wata'ala ya ce ƙididdigar watanni a gun Allah, inna iddatash shuhuri inda Allah, ƙididdigar watanni a gun Allah 12 shaharan, wata guda 12 ne a ƙididdiga a gun Allah. Waɗannan watanni 12 a littafin Allah haka fi kitabillahi. Yaushe aka sanya? Yawma khalaqa samawati wal arda, tun lokacin da Allah ya halicci sama bakwai, ƙasa bakwai, ya sanya waɗannan watanni suka zama 12. Min ha arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu na alfarma. Su ne wa? Zulqa'ada, Zulhijja, Almuharram, sai Rajab. Waɗannan su ne guda huɗu na alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya ce zalika dinul Qayyim, wannan shine addini tafarki madaidaici. Amfani da waɗannan watanni shine hanya madaidaiciya, in ji Allah. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kawunanku a cikin su. Su watannin hudun ne ko duka? Na'am, Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa ya ce wannan lamiri fala tazlimu fihinna anfusakum, ya ce malamai wasu sun tafi cewa wata hudun ake nufi ko kuma watannin duka 12. To ala kulli halin in mun bi abin da umarnin Allah yake nunawa, cikin watanni 12 nan kar ku zalunci kawunanku. In an ce kar ka zalunci kanka, to ko ba a faɗa ba kar ka zalunci wani ma.
Na'am.
Ka gane ko? Kar ka zalunci kanka, kar ka zalunci wani ma.
Na'am.
Tunda ba ka zalunci kanka ba, ba za ka to ku zauna lafiya kenan ma'anarsa.
Na'am.
Da ku da waɗanda ba ku ba, da kowa da kowa, ku zauna lafiya.
To aka maka har na fahimci ka, wa'annan watanni 12 na musulunci a wahayi aka sauko da su ne ko kuma Na'am.
Eh, Alƙur'ani ne. Wato asalin bayanin su ƙur'ani ne, amma cewa al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, kamar da ke faɗa yanzu, wannan kuma hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi bayani.
Jero su ɗin.
Al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja.
Na'am. Wannan a hadisi aka samu su.
Hadisai ne, amma ayar Qur'ani tace guda 12 ne.
A cikin Alƙur'ani kuma aka samu sunansu gaba ɗaya kenan.
A'a, na ce ƙur'ani ya ce inna iddata shuhuri inda lahi 12 shahar. A cikin ƙur'ani Allah ya ce watannin Allah 12 ne.
Na'am.
To ina suke?
Sunakensu.
Sai aka samu sunayen kamar da na zana ɗin nan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma tafsiran masu tafsiri, ba gundarin ayoyin ƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ina fata ka fahimce ni. To abinda na faɗa a nan yanzu, kun ga watannin nan na Allah ne, kuma akwai muhimmanci da su muke azumi. Ba dama mutum ya ce zai azumi da January, February, March. In ya yi ƙirga ya ce ya yi wata 12 yanzu ba zai yi azumi. In ba Ramadan ba ne bai yi ba. Ba zai ƙirga watanni ya ce zai yi aikin haji a nan ba. Sai dole sai watannin haji sun zo. Idan mace ta yi idda, musamman mu ɗauka mai idda da watanni, kamar mai takaba wata 4 da kwana 10 da Allah ya faɗa. To idan wata 4 da kwana 10, da wannan watan za ka yi amfani? Allah ya ce idan mace mijinta ya rasu ta zauna wata 4 da kwana 10, sai aka ce da watannin Allah za ta yi lissafi. Mai ba da zakka ta shekara-shekara, kamar mai zakkar kuɗi, mai zakkar dabbobi, an ce ka yi lissafi da Almuharram, Safar, Rabiul Awwal har zuwa ƙarshe, ba January, February, March ba. Domin idan mutum ya yi lissafi da watannin January, February, to idan ya zo zakka sai ya wuce kwanakin da ya kamata ya yi bai yi ba. Don in ka samu shekara 13, to ɗan shekara 13
To shekararsa 14 ne a musulunci. Ka gane ko ba gane ba? Don kwanakin suna karuwa kowace shekara. Ɗan shekara 10, sorry, 33, 33, ɗan shekara 33, to a musulunci za ka samu shekarun 34 ne.
An ƙara ɗaya.
An ƙara ɗaya, 33 zai Yawwa, to kaga kenan kuma zakka ta kuɗi da ake da kuma ta shekara-shekara, ba a so ka wuce kwana ɗaya da Allah ya ce ka yi.
Saboda bambancin kwanakin da ake samu.
Misali ka ce 1 ga watan Rabiul Awwal zan nake yin zakka, to ba dama 1 ga watan Rabiul Awwal ya zo ka ce sai gobe za ka yi zakka. Don ana so a san nawa kake da shi yau, shekara ta ƙare. Saboda haka idan mutum ya amfani da watan January, February, to ya saba. Ka gane ko ba gane? Saboda haka muke cewa waɗanda muke haihuwar 'ya'ya, to tun da za mu karɓi takardar haihuwa a asibiti da sauran wurare, to kuma mai riƙa attaching da na Allah. Sai ka rubuta na Allah, sai ka sa in za ka gano na gaskiya na hakika, to na Allah ne na gaskiya. Sai ka ce ga dai a bature kan yau yaran na shekararsa 10, amma a na Allah to gashi wata 10 da watanni kaza.
Shekara 10 da wata kaza.
Shekara 10 da wata kaza. To kaga ka san wannan din na aiki ko makaranta ko kaza, kuma ka san na hakika din. Wannan ita ce gaskiyar magana. To saboda haka nake ganin yana da kyau mu riƙa ba da muhimmanci ga waɗannan watanni. Wannan rikicin da ake ambata yanzu rashin mai da hankalinmu ne. Yanzu da yake an ba da muhimmanci ga watannin January, February, March, saboda in wata ya ƙare za a samu kuɗi. Kuma ba kowa ya damu ba. In kaga ana rikicin wata, to azumi ne ya kusa, ko kuma wasu abubuwa da munasaba irin wannan ta ƙarshen shekara nan za ta rikici. Amma an yauce ba kowa ba ruwansa. Yau nawa ga wata? Da za a je a taru a masallaci ko na juma'a ne, a ce duk wanda bai san sunayen watannin nan ba yau ba zai fita ba, za ka yi kallon ikon Allah. Da yawa sai an kwana masallaci ranar. Saboda me? Saboda muna sakaci da abin. Saboda haka akwai buƙatar jan hankalin mutane, mu dage mu riƙa sanin waɗannan watanni, kuma muna lura da yau nawa ne ga wata, yau nawa ne ga wata, yau nawa ne ga wata da sauransu. To bisa tambayar da kai kuma, abubuwa da yawa sun faru a wannan shekara da ta ƙare. Gaskiya wasu da yawa munana. Babban mummunan abu da ya faru a duniya in aka bi tsari a musulunce shine rashin zuwa aikin hajji. Wannan abu ya damu dukkan musulmin duniya, domin abu ne wanda farko wajibi ne ga wanda Allah ya ɗorawa, in dai ba an samu larura irin wannan ba. To aka zo aka ce gaba ɗaya kar baƙo ya zo. To na farko a ɓangaren addini, addini ya samu naƙasu, don musulmai ba su je sun sauke farillan da Allah ya ɗora musu ba. Baɗi kuma watakila ba dukansu ne za su je ba, waɗanda a ce a haɗa da na bana da na baɗi a ce duk su je zai wuya, tunda suna ƙayyade waɗanda za su je ɗin. To a ɓangaren kuma tattalin arziki, ita kanta ƙasar Saudiya da ake zuwa mata irin wannan baƙi da abin da suke samu na lada a gun Allah na saukar da baƙi, sadakar da suke yi, kaga kwantena kwantena, trailer trailer tana yawo, tana raba abinci, tana raba ruwan sanyi, tana ba da kyaututtuka, suna ba da sadaka. To wannan ma kusan in ce za su rasa shi ko sun rasa shi. To kaga ta ɓangaren tattalin arziki ma an samu matsala. To ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren ilimi, malaman da suke zuwa a harami suke karantar da al'umma na duniya miliyan 2 da wani abu, babu. Yan kaɗan ne wanda za su zauna ɗin. In ka ga dutsen.
Fi wato ibada. An kulle masallaci wata.